Ni har yau har gobe in an ce min wani musulmi ne, ya kama mamaki, domin ni ban tashi na sani ko wani yana cire shi musulmi ba, ko kuwa ce Kirista ba. Haka muke kawai, haka muka girma, babu wani maganan bambanci. To yanzu bambancin da aka kawo, to ba mu ne yanzu ba, waɗanda ba su son mu ba su yanzu su suka amsa. Duk lokacin da sun ji muna cikin zaman lafiya, za su je su kawo shi. Malam, zuwa ta'aziyan da na kawo maka nan, makiyan arewa da yamman nan za su neme yadda za su kawo abin da zai kawo fitina ga wannan zaman.
Ranka ya daɗe,
Sheikh Rigachikun da sauran malamai da suke nan da makwabta waɗanda suka ga mun shigo, su ma suka zo su taya mu. Wato shi Ubangiji Allah yakan jarabci mutum a kowane lokaci. Wani lokaci sai mu yi tambaya mu ce, to me yasa ya faru haka? To amma a saninmu ne a cikin littattafai, Ubangiji Allah ya ce yayin da ya gane cewa idan ya ƙyale bawansa a wannan duniyan ba zai cika masa da imani ba, to yakan karɓi abinsa. Sheikh, abin da ya kawo ni yau ba komi ba, zumunta ne, nuna ƙauna ne da kuma zaman tare. Na samu labarin rasuwan babban ɗanka. To ban iya na samu labarin da sauri ba. Na ce to bai baci ba, zan nemi lokaci domin in zo in ta'azantar da kai, in ta'azantar da al'umma, in ta'azantar da al'umman musulmai a arewa da Najeriya gabaki ɗaya da kuma 'yan Najeriya. Shi Ubangiji Allah wanda ya baka shi ya karɓa. Bai yi shawara da kai ba lokacin zai baka, kuma da ya tayi karɓan nan bai yi shawara da kai ba. Ka rasa ɗa abu ne mai nauyi a zuciya. Za mu iya mu baka haƙuri, za mu iya mu kawo maka ayoyi wanda kai ma ka sani, amma kana mutum dole ka ji nauyin shi. Ko dabba ne wanda ka yi kiwo, in ka kama za ka yanka, za ka ji tausayi. Ballantani da wanda ka haifa, ka reno, kana kiran shi ka aike shi, in kana da buƙata ya yi maka, yau ba shi ba, ba da sauƙi ba. Amma malam, Allah ya jarabce ka. Roƙon da muke shi ne Allah ya baka imanin cin wannan gudawan. Ka daɗe kana zuwa ka yi ma mutane ta'aziyya, ka ce musu su dogara ga Allah. To gashi yau mun dawo kofan gidanka muna gaya maka ka dogara ga Allah. Babu abin da ya fi Allah. Don haka ina roƙon Allah ya ta'azantar da kai, ya ta'azantar da iyayen shi, yan uwa, abokanin zama, makwabta. Ubangiji ya yi muku ta'aziyya ta musamman. Ubangiji Allah ya ramshe shi, Allah ya saka kyakkyawan ayyukansa da aljanna fidausi. Allah kuma ya gafarta masa kurakuransa. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya mana ta'aziyya duka. Kai a cikin malamai a arewa, kana cikin malamai da koyeswanka yana da tasiri ba a cikin addinin musulunci kawai ba. Nakan saurare wa'azinka wani lokaci, nakan buɗe in ji koyeswanka Na da kima sosai a cikin mutanenmu. To yanzu mun shiga wani yanayi a ƙasar nan wanda yanzu babu wanda za su fi da mu ba sai dai ku iya mu malamai da yan uwanku fastoci. Na zo inda da karafa kuma ce maka cewa dole ku mai da wannan zumunci wanda mun tashi mun same ku kuna yi. Ni Allah ya jarabce ni da iyaye da yan uwa da dangi na dukkan addinai guda uku nan. Masu addinin gargajiya suna gidanmu, musulmai suna gidanmu, Kirista suna gidanmu. Kirista ne ma ba su da yawa. Masu addinin gargajiya sun yi yawa, musulmai sun bi da Kirista. Iyayena yadda suka yi min tarbiyya, za ka yi mamaki malam, lokacin da ina tashiwa ina zama da kanuwan baba na musulma ce. To a wancan lokacin babu church a wurin, saboda haka idan an ce a shaɗa la ilaha illallah, to don gudun jin kama ruwa dai alwala shiga masallaci. Muna yara, ba wanda ya taba ya ce mana babu, za mu je mu bi sallah. A lokacin azumi ni ne jagoran tashe. Yes. Ni nike tashi mu yi gongomi na bugawa kingben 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 gobro mai magana banza, saboda dinga bin ƙofa mu tashi lokacin azumi yayi. Kaga a da kenan. A yanzu ba za a gwada wannan ba. Ina aka ja aka samu irin wannan kiyaya ne ba mu sai da aka samu ba. Amma kamar ni zai wuya a yaudare ne da wannan, domin ban na tashi ban gani ba. Ni har yau har gobe in an ce min wani musulmi ne ya kama mamaki, domin ni ban tashi na sani ko wani na cire shi musulmi ba, ko kuwa ce Kirista ba. Haka muke kawai, haka muka girma, babu wani maganan bambanci. To yanzu bambancin da aka kawo, to ba mu ne yanzu ba, waɗanda ba su son mu ba su yanzu su suka amsa. Duk lokacin da sun ji muna cikin zaman lafiya za su je su kawo shi. Malam, zuwa ta'aziyan da na kawo maka nan, makiyan arewa da yamman nan za su neme yadda za su kawo abin da zai kawo fitina ga wannan zaman. Don ba za su daji ba. To saboda haka ina roƙonku, kai magana da yan uwanku, ku nuna mana hanya, ku kama hannunmu ku je ku nuna mana hanyar da Sardauna ya bar mu. Muna son wannan hanyar da za mu bi. Inda su da Tafawa Balewa sun bar mu, kuma da ma wajen ya ishe mu. Za mu kama hanyar za mu bi, kuma zai zama mana alheri.
Insha Allah, insha Allah.
Amma wannan wanda ake kawo na fitina da kiyaya tsakanin addinai daban-daban, a cikin addinin ma fitina da masifa, duk wannan saboda mu yan arewa ne.
Divide and rule.
Iyayenmu sun ce mai sanda a hannu baya wasa da mai kwai ba. Mu muna da kwai, sun ɗau sanda yanzu, to mu sai dai mu gudu, domin suna nema ne su kawo mana fitina a raba mu, sannan a cuce mu.
Exactly.
Kuriyan mu ne aka kafa gwamnati nan da shi.
Exactly, it's true.
Miliyan 5.5 mu muka kawo arewa. Su kuma duk ihunsu nan miliyan 2.5 sun kawo. Amma yanzu mai kaza ya ci kai. To saboda haka mu yanzu muna neman shugaba wanda zai mana adalci ko wane ne shi. Kur'ani mai girma ya ce mulki ya zauna da wanda ba musulmi ba idan yana da adalci, da ya zauna da musulmi da kuma zalumi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka shugabanci tana Yin adalci ne. Duk shugaban da ba zai yi maka sa adalci ba, ba shugaba ba. Kada ya fake da wani addini. Saboda haka Allah ya ƙarfafa ka. Allah ya ƙarfafa ka. Allah ya kara maka ɗaukaka, malam. Na gode, wannan shine saƙon da na kawo.
Mun saurari ta'aziyya daga bakin mai girma Solomon Dalung tare da wasu maganganu na gwalagwalai. Za mu amshi wannan ta'aziyya daga bakin Malam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Bismillah.
Your Excellency Sir, mai girma Honorable Minister kuma tsohon gwamnan jihar Filato, Solomon Dalung, ranka ya daɗe, ina maka barka da zuwa tare da ɗimbin tawagar da suka rako ka. Na to na fahimta, mai girma Honorable Minister, da ka zo don ka taya ni jimami bisa wannan rashi da muka yi na yaron wajena Muhammad Awal. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Muna roƙa maka Allah, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara maka jagoranci. Kuma mun anshi wannan ta'aziyya da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kuma muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Bayan haka, ranka ya daɗe, kana daga cikin fitattu kuma tsayayyu jagorori waɗanda suka miƙe tsayin daka don ku ga kawunan mutanen Arewa ya haɗu guri guda. Kace na ce ɗin da aka ɓullo mana da shi, daman da gangan aka ɓullo da shi don a yi mana divide and rule, a rarraba mu don a ji daɗin mulkanmu. To ranka ya daɗe, da kai da ‘yar uwa mai girma Hajiya Naja'atu da wasu ɗaiɗaiku fitattu, kun tsaya tsayin daka kuna kaiwa gwauro da mari, kamar yadda Hausa ke faɗi, don ku ga kun haɗa kan al'umma guri guda. Muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku gudunmawa, Allah ya ƙara muku jagora. Hausawa suna karin magana suna cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun kafar da zai shiga. Wasu manya da ake ganin kamar dattijai ne a Arewa, a zahiri Allah ya rufa masu asiri. Ba maganar abinci suke da za su ci suke nema ba a yau, ba maganar gidan da za su zauna suke nema ba a yau, ba maganar motar da za su hau ko jirgin sama da za su hau su je su zumunci suka rasa ba. Abun duniya ya lulluɓe ma wasunsu ido. Sun tara, sun tara, amma so suke su ƙara tarawa, ko da ko al'ummarsu za su wahala, su ba damuwarsu ba ne. Irin wannan rayuwar ba ta da kyau. Yanzu ɗaiɗaikun ran nan, kamar yadda ka zauna nan, Honorable Minister, nan gurin mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya zauna da ya zo ta'aziyya. Lokacin da ya zo yana tare da rakiyar mai girma tsohon gwamnan Cross River, tare da mai girma Sanata Abdul Ningi, tare da rakon mai girma Aminu Waziri Tambuwal, tsohon sifika kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, a sanata a yau. Duk cikin wannan kuma a daidai lokacin ga mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi yana zaune a nan inda shi Alhaji Aliyu Alhazai yake. Duk nan wa'inda na ambata, wa ke neman abinci a yau cikinsu? Wa ke neman gidan zama? Wa ke neman motar da zai hau? Kowa Allah ya rufa mai asiri. Abin da ya kamata ku yi, ranka ya daɗe, ku haɗa kai. Ku haɗa kai, ku ciro mana kitse a wuta. Ku haɗu guri guda. Duk yanda mutum zai bujire, a same shi a tattauna da shi, an ba shi haƙƙinsa.
Arewan nan da ya, ranka ya daɗe, kamar yadda ka ambata, ita ce wadda su Sardauna suka tsaya, da Sardauna da su JS Tarka da su Tafawa Balewa, su Muhammadu Ribadu, kai hatta dattijan nan da bai daɗe da rasuwa ba, Solomon Lar, ya ba da goyon baya da haɗin kai wajen ci gaban arewan nan. Janaral Yakubu Gowon ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya tsayin daka yana shugaban ƙasa aka dunkula ƙasar nan ba a bari ta rabu ba. TY Ɗanjuma, TY Ɗanjuma, ina maimaitawa, TY Ɗanjuma yana ɗaya daga cikin wa'inda suka ba da goyon baya aka murƙushe tawayen da aka yi a baya. Shi ya je ya kamo wa'inda suka kashe Murtala Muhammad. TY Ɗanjuma. Bayin Allah nan a lokacin, kamar yadda ka faɗi, Honorable Minister, ba wanda yake tunanin a'a, wane musulmi ne daban, wane kirista ne daban, haɗa kai suka yi. Ana ta magana ya za a yi a tsare arewan nan. Ai wannan language na kalmar arewa, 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 duk Sardauna suka yi ta amfani da shi. Ai su Sardauna suna da addini, su ma su JS Tarka da sauran abokan tafiyar da ya tafiya da su a lokacin kiristoci suna da addini, amma sai suka ƙi yadda su amfani da bambancin addini, sai suka dunkula dunkulalliyar kalma guda ɗaya, arewa. Da an ce arewa, musulmin da yake arewa zai ansa kira, ya san da shi ake. Da an ce arewa, kiristan arewa zai ansa kira, ya san da shi ake. Ba wani ɓangare ake magana ba a wannan lokacin. Bayan Allah nan haka suka yi suka gina ƙasar nan. Dubi jami'ar Ahmadu Bello University, ɗazu nake ji ka ambaci sunan marigayi Abdulrahman Okene. Dubi jami'ar Ahmadu Bello University, su suka yi ta. Suka zo suka yi aviation kusa da jami'ar Ahmadu Bello University. Suka zo suka yi ABU Teaching Hospital a Kaduna da Zaria. Suka yi military school, suka yi inda ake recruiting sojoji, suka yi Jaji don abin nan recruiting ɗin manyan officers, suka yi NDA don matasan sojoji, suka zo suka yi Air Force Base don sojojin sama, suka zo suka yi a Bank of the North don ainihin kuɗin arewa da za a riƙa tarawa, suka zo suka yi NNPC, New Nigerian Publishing Company, suka zo suka yi masaka da sauran kamfanoni, suka zo suka yi Kainji Dam, duk su suka yi Kaduna Polytechnic don tana da injiniyoyi, suka yi Police College don samar da jami'an tsaro, suka yi DIC don gurin kera makamai. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa. Yau aka wayi gari wa'innan abubuwa maintenance ɗinsu ma suka zai suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kobo, suka yi FRCN da NTA, duk su suka yi wa'innan abubuwa. Su suka yi Lugard Hall ɗin nan, su ne suka yi abin nan Sir Kashim Usman House ɗin nan, su suka yi nan secretariat, su suka yi Ministry of Works, duk guraren nan, su stadium. Su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa don ci gabanmu. Kuma a lokacin ba maganar hayaniyar fada ko rikici ko wani abubuwa. Your Excellency, mai girma Honorable Minister, muna tabbatar maka kamar yadda ka ambata ɗin nan, wallahi mu ba mu da ra'ayin fitintunun nan ko fada ko rikici ko zage-zage. Najeriya ta yi kama da gidan gado da muka gada, da mu musulmi da kiristoci. Wani musulmi a yau duk musuluncin shi bai iya koran kiristan Najeriya ya ce su bar ƙasar, ba ƙasar su bace. Wani kirista duk kiristancin shi bai iya koran musulmi ya ce ba ƙasar su bace. Ƙasa ce wadda muka tashi muka ganmu a ciki, nan aka haife mu, aka haifi iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya. Kamata ya yi mu zo mu haɗa kai, mu zama mu team up, mu haɗu guri guda, all of us mu zama we are unite, mu haɗa kai, ba mu zama divided ba. In mun haɗa kai, to nan ne za mu yi achieving ɗin abubuwan da muka sa gaba.
In yanzu mun zo muna musulmi da kiristoci, an zo an yi fada, an yi ƙone-ƙone, an ƙona gidaje, an ƙona masallatai, an ƙona coci-coci, an ƙona kasuwa, an ƙona asibiti, an ƙona gurare. To duk bayan mun gama ya kuma mu zo mu sake haɗuwa mu ba juna haƙuri. Ba wanda zai bar ƙasar.
Dai je na.
Ba inda mutum zai je. Mu ba juna haƙuri. In na je na sa an ƙona coci, laifin mai coci ya mun? In na sa an ƙona masallaci, masallaci laifin me ya mun? To kamata yi a ce mu haɗa kai. Wa'innan abubuwa duk ana kawo mana su ne don a rarraba kanmu kawai, a ji daɗin mulkanmu. Mu, Your Excellency mai girma Honorable Minister, a ƙa'idan mu ta Alƙur'ani, abin da Allah ya gaya mana, ce mana Allah ya wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmin. Allah ya ce kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku riƙa zagin su. Doka ne Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce in kuna zagin su fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, su ma zai sabbaba su zagi Allah ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma aikin da suke yi. Duk mutumin da kaga yana kiran wani Allah ba Allah ba, yana bauta mai, to fahimtar ibadan ne bai ba, kuma iyaka fahimtar shi kenan. To in za ka jawo shi zuwa ga taka fahimtar, ba da zagi ko cin mutunci ko wulakanci ko rainin wayo ba, ba da shi za ka yi ba. Wa'innan abubuwa wajibi ne su kansu matasanmu masu wa'azi su dawo kan turba su. Wannan zage-zagen da cin mutunci ba shi ba ne wa'azi. Kuma mu ba haka Malam Abubakar Gumi ya koya mana ba, mu ba haka muka koya ba, a gaban malam muka yi karatu, amma mu ba mu koyi irin wannan cin mutuncin da zage-zage ba. Your Excellency Honorable Minister, idan kana biye da mu a falon nan, akwai Rabaran Yahana Buru ya zo gurin na ya mun ta'aziyya. Akwai rabaran daban-daban manyan kiristoci a nan jihar Kaduna da Najeriya, dukansu sun zo nan falon sun mun ta'aziyya. Wasunsu mun yi koyarwa da su a primary school, wasunsu mun yi aikin koyarwa a secondary school tare. Mun fahimci juna, mun zauna da juna, ba mu ci mutuncin juna ba. Mu muna malamai na addinin musulunci, su suna malamai na CRK. Ba faɗa, ba rikici, ba cin mutuncin juna. Saboda haka in su ma hidimomi ya taso gidanmu sukan zo. To kamata ya ranka ya daɗe, wa'innan abubuwan da aka shigo mana da su don a yaƙe mu, to ya kamata ku kuma ku ci gaba da bin juna. Manyan nan namu, kowa ya aje son zuciyarsa da son ransa don Allah. In dai aka ce yau ga kujerar shugabanci guda ɗaya, Your Excellency Honorable Minister, mutum ɗaya ne fa zai hauta, ba mutum 10 ba ne za su hauta lokaci guda, ko mutum biyar ko mutum uku ko biyu. It's only one person ne zai hau. To kuma in ana tafiya, ranka ya daɗe, da tafiyar addini da tafiyar siyasa da ta harkar shugabanci, kowa ya san wanda ya fi kuma ya san wanda ya fi shi. ‘Yan yatsun kama idan ka ɗaga za ka ga wani ya fi wani. To amma sai a zo ana tafiya, sai a zugo wannan a ce kai ma je nemi shugaban ƙasa, sai a zugo wannan kai ma je ka nema, sai a zugo wannan kai ma je ka nema. In harkar gwamna ne haka za a izo wancan, a tunkuɗo wancan, don kawai a ɓata abubuwa duk yawa, a yamutsa al'amari don duk gaba ɗaya mu rasa. To in aka ce za a yi haka, ba ran da za mu zama unite. To amma in muka yadda muka yi haƙuri da juna, kowa akwai lokacin shi, sai ka ga Allah bisa ikonsa, Allah ya taimake mu, kuma sai ka ga Allah ya rufa mana asiri. Mai girma Honorable Minister, kada tsare ka da yawa, na gode ƙwarai, na gode, na gode. Kuma ina wannan godiya da yawun family nawa gaba ɗaya, ina godiya da yawun wa'innan ɗalibai nawa da sauran wannan makaranta, ina godiya da yawun mutanen garin Rigacikun da jihar Kaduna. Kuma ranka ya daɗe, sauran wa'insu manya da na ambata, wanda duka Muna kana haɗuwa da su, kuna mutunta juna, to a nuna mana jin daɗin mu ƙwarai da godiya bisa karamcin da suka yi mana gurare daban-daban aka zo aka yi ta'aziyya, muna godiya sosai. Kuma ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗi ɗazu, wata rana ina falon mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, sai ga former sakataren gwamnatin tarayya Babachir ya shigo. Da ya shigo ya zagaya ya gaida jama'a duka. Da ya zo kan wajena sai ya riƙe hannuna, ya ce yana ganin kamar ya san ni a midiya. Na ce, "Your Excellency, ni ne." Ya ce, "Kai ne Sheikh Rigacikun?" Na ce, "Ni ne, ranka ya daɗe." Ya ce, "Ina sauraron karatuttukanka da wa'azinka." Ya ce, "Wa'azin da kake, inda sauran malamanmu, sauran malamanku na musulunci haka suke yi, da kun taimake mu, kuma da rabe-raben nan da ake ta kawowa tsakaninmu da ya yi sauƙi." Da ya faɗi haka sai ce, "Na ji wani wa'azinka kwanan nan." A lokacin na yi wani wa'azi ne, ranka daɗe, na ce mu mutanen Najeriya, na ce tun a firamare ga kujerar musulmi ga ta Kirista, a secondary school ga kujerar musulmi ga ta Kirista, a rumfar kasuwa ga rumfar musulmi ga ta Kirista, a gurin zama ga na musulmi ga na Kirista, a ofis kana iya iske permanent secretary musulmi, next to him Kirista. Haka gardeners da sauran tafis da sauran ma'aikata duka haka muke cakuɗi. To menene dalilin da zai sa mu zo mu ta faɗace-faɗace tsakaninmu? Babu dalili. Mu yi ƙoƙari mu tura wa'innan abubuwa. Alƙur'ani ma ce mana ya lakum dinakum waliyad din, kowa ya tsaya ya tsira addininsa. Lakum dinukum waliyad din. Ba maganar faɗa. In zan jawo wani mutum zuwa ga in tallata mai musulunci, in nuna musuluncin nan da nake a kai shi yafi, to da hikima da wa'azi da maganganu kyawawa da jan hankali zan yi, ba da zagi ko cin mutunci ko wulakantawa ko aibantawa ba. Saboda haka ranka ya daɗe, gaskiya mun gode ƙwarai da wannan zumunci. Allah ya mai da kai gida lafiya. Yanda Allah ya kawo ka lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kai da tawagar ka lafiya. Mun gode ƙwarai, ranka ya daɗe.